Matsalar tsaro a yankin Difa da ke gabashin jamhuriyar Nijar ta jefa matasa cikin tarko na mawuyacin yanayin rayuwa. Zaman kashe wando da ya yi wa matasan da galibi 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi ne katutu, ya haifar da wani sabon al'amari na rugujewar ɗabi'ar da aka san su da ita. Lamarin da ya kai su ga tsunduma cikin munanan ayyuka kamar faɗace-faɗace da makamai a tsakaninsu, sace-sace da masara suka. Matasan mata da maza kan kafa ƙungiyoyin da suke kira fale, waɗanda dama sun yi ƙaurin suna wajen tayar da hasuma.
Ƙungiyar tamun dai ta kai shekara 2 ko 3 haka nan tun da muka ƙawata. Ƙarhin yin abu ma da mu da abin yi ne shi sa muka ɗora ta. Gaskiya kan muna yin abubuwa da wanda ba su da kyau.
Kamar mi da mi?
Mu ne shan wani shaye-shayen mu, wani shayi, wani faɗace-faɗace. Kamar yanzu abokiyar kaɗai ta huta, wani ya taɓa ta, ko kuma kin ga sarmayinki da wata, kenan kaga dole ne ka kai faɗa haka nan.
Wannan mummunar ɗabi'a ta zamo babbar barazana ga zaman lafiya tare da hana al'ummar Difa sukuni. To sai dai gusawar tunanin matasan na da nasaba da abubuwa da dama.
Dalilin tashi hankali na Boko Haram babu noma, babu kiwo. Ayyuka na Agadem dalilin tashi hankali aka rihe babu. Kama kihi cikin Lake Chad dalilin Boko Haram ya zamanto babu. Aikin kwalta da ake na Shinuwa daga Difa zuwa Chadi dalilin Boko Haram ya zama babu. Kai hatta da wurin neman zinariya wanda aka samu a daji Agades matasa suna taya su yi, shi ma an rihe. Matasa suna da moto wanda suke kabu-kabu su ci da iyalinsu, an rihe. Kai bara da za a ɗauki soji a Difa, matasa cikin kominikin Difa, gunduma Difa kaɗai, matasa 640 suka ta yi neman soji, biyu aka ɗauka. To wannan abun ka duba ka gani matasa suna cikin hali na ha'ula'i, dole ne zuciyansu za ta farkaba ka gani sun aikata wasu ayyuka wanda ba haka nan ba ne.
Duba da keɓantaccen matsayin da matasa ke da a cikin al'umma na jagororin ci gaba da kawo canji, an bishiro da wani tsari mai lakabin ƙarfinmu zama tare don daƙile matsalar da ke samun gindin zama a yankin. A ƙarƙashin tsarin wanda ke samun tallafin gwamnatin ƙasar Jamus, ana tattaunawa da gungu-gungu ko fale-fale na matasan don canza yawu kan matsalolinsu da kuma lalubo mafita game da sake saita tunaninsu.
Tarbiyyar da magaranta a fada da aka yi ita ce yanzu 'yan Difa suka ɗauka. To shine lalle aka ce a kawo kira su ma a zo a fara yin hira da su a ji menene ya sa su sanadiyar zama fada, kuma me suke sa su tashin hankali da wadace-wadace da suke yi da junansu. Yanzu kwanan nan cikin satin nan biyu an kashe har mutum uku a harkar fada.
Matasa da dama da suka samu ganawa da tawagar kan yi nadama kan ɗabi'un da suka runguma tare da ɗaukan alkawarin dawowa kan kyakkyawar turba.
Mun gamsu da bayanansu kuma mun yi nadama, in Allah yadda ba ƙari. Guri na yanzu kawai mu zauna lafiya, mu samu mijin aure, mu samu abin yi kenan, mu nutsu mu zauna. Yanda ko ɗiyanka suka taso dai za dai su ji labari abin da kai a baya, amma ba kai a gabansu ba.
Ko baya ga nadama, wasu matasan na bayar da shawara kan yadda suke ganin za a warware matsalar. To sai dai da dama na ganin cewa su ma fa matasan sai sun jajirce sun tashi tsayin daka muddin suna son ansa takensu na manyan gobe.